Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko wani abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, wannan shine ganyen magarya. Akwai hanyoyi da daban-daban da ake sarrafa shi a yi magunguna da shi, kamar yadda ya zo a hadisai. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi fa'ida da kuma sirrikan ganyen magarya. Haka malamai sun kakkawo sirrika da kuma bayanai akan ganyen magarya, yadda yake da tasiri da yadda yake da fa'ida a jiki, ta hanyar ɓangarorin sha da za a yi, kuma ɓangaren amfani da shi ta wasu hanyoyi. Kamar yadda muka sani, ana wanke gawa da shi, kuma ana karya sihiri da shi. Wannan da kuke gani shine ganyen magarya. Kun gan shi? Wannan shine ganyen magarya. Wannan shine ganyen magarya. Duk inda za a nuna ma ganyen magarya, shanyar inuwa ba shanyar rana ba, domin ana so a fidda abu, a fidda sinadarin abu, ana shanya shi ne a inuwa ba a rana ba, saboda idan ka shanya shi a rana, to rana tana cire wasu sinadaran a cikin shi. To wannan shi ne za mu yi magana akan yadda ake amfani da shi wajen gyara gashi, a sa gashi ya ƙara baƙi, gashi ya ƙara tsayi, gashi ya ƙara yawa, gashi kar ya kakkarye, da dukkan matsalolin gashi. In dai an yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, insha Allahu za a samu waraka a matsalolin gashi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kamar yadda muke magana, ganyen magarya ne. Idan ana so za a samu ganyen magarya, ka samu fresh leaves, ganye mai kyau. Idan ɗanye ne za a yi amfani da shi, idan kuma busar da shi za a yi, to ana so a shanya shi a inuwa, kuma inuwan ma guri mai kyau inda ƙadangaru ko wasu abubuwa ba su hau kan shi ba, inda zai zama na dai an inganta shi, ya zama na ingantacce mai kyau. To shine ya zama na sai a yi amfani da shi. Yanda ake shi ne, akwai hanya biyu da ake amfani da shi. Akwai za a iya samun shi a yi garin shi. Idan aka yi garin shi, sai a yi amfani da shi, ko kuma a yi shi a ganye. Yanda za a yi, idan an samu garin shi, za ki samu ruwanki mai ɗan yawa, ko a ɗan kofi ko kuma a ɗan wani mazubi, sai ki ɗebi ganyen magarya garin shi. In kika samu ruwan da zafi, sai ki ɗebi ganyen magarya garin shi kamar cokali 2, sai ki zuba, ki gauraya, ki gauraya, ki gauraya, sai ki bar shi ya ɗan yi ɗumi yanda zai zama na za ki iya amfani da shi. Sai ki ɗauka, sai ki shashafa a kanki, ki shafa wa gashin kanki ko ina, ki shafa shi ko ina, ki shafe kanki da ruwan ganyen magaryan nan. In kika shafe kanki, sai ki bar shi zuwa wani lokaci kamar minti 30 ko 40, ko kuma ki bar shi ya ma bushe a kanki. To haka za ki misali ki yau, ki gobe, ki jibi. In kuma za ki bar kanki ya daɗe, to za ki iya kaman sati kina amfani da shi. To in Allah ya yarda za ki ga yadda gashin kanki zai canza, yana yawa, ya ƙara baƙi, yana sheƙi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To shine muka ce bara mu kawo muku wannan sirrin. In kuma ba haka ba, za ki iya samun ganyen magaryanki kamar cikin tafin hannu 2, sai ki samu ruwa ki ɗan tafasa shi. In ruwan ya fara zafi, ki zuba ganyen magaryan, ki bar shi ya kaɗan yi minti kamar 5 a ciki, sai ki sauke shi, ki bar shi ya ɗan sha iska, ki tace shi, sai ki wanke gashin kanki. Insha Allahu za ki sha mamaki yanda gashin kanki zai yi yawa, ya ƙara baƙi, kuma ya ƙara tsayi, ya ke sheƙi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wannan sirri ne mai inganci kuma sirri ne mai fa'ida, muka ce bara mu kawo muku shi kyauta domin kuma ku mora. Mun gode.